الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 16 ga watan Shaban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 13 ga watan Mai shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 11 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahhab fi ilaji Zahiratul Irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhis da wa wasf dawa, na ma'ali Sheikh al-Ustaz Doktor Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata mun karkare doguwar muƙaddima da malam ya mana dangane da wai me ke haifar da ta'addanci ne, wannan abubuwan da ya zama cutan zamani, al'umma al'amarin ya komo ya buwaye su, ya zame masa cikas da matsala. Wai waɗannan fitintunu da waɗannan musibu, wai menene ya haifar da su, kuma wasu hanyoyi da matakai ya kamata a ɗauka wajen a ga wannan abin an ga bayan shi? Domin in ba a bi inda cuta take an yi maganinta ba, ko ana cewa a yi haƙuri a bari ko, to wannan cutan tana nan kuma gaba za ta yi ta yi. In ta tashi illa, illan da za ta yi na gaba sai ya fi illan da ta yi a baya. Shine wannan malami, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi, ya rubuta wannan littafi domin ya fayyace ma al'umma hanyoyin da ya kamata a yi maganin zahiratul irhab. Allah ya shiryar da mu. Khuttatul kitab. Malam ya ce wannan littafi akwai abubuwan da ya tattala, ya tanada, ya kunsa a cikin shi, wanda su ne za a tattauna bayanai masu zurfi a kan shi. Yashtamilu hazal kitab ala muqaddima. Wannan littafi ya ƙunshi muqaddima, wacce ita ce muka kwashe karatu duka 10 muka karanci muqaddiman a ciki, ko mun fa'idantu da bayanai da ilmomi masu nagarta. Wa tamhid, sannan wannan littafi yana ya ƙunshi shimfiɗa da sharan fage. A cikin at-tamhid akwai wa thalathatu fusulin. Bayan tamhid akwai fasulla guda uku wanda littafin ya kunsa. Mun gani? Bayan wannan wa khatima, to littafin yana da jawabin bayan taro. Duk an gama, to akwai khatima, wani saƙo ne a dunkule ake son a fahimta a tafi da shi. To da ƙarshe malam zai mana. Malam ya ce al-muqaddima. Ita wannan muqaddima da aka ce littafin ya ƙunsa, wa tashtamilu ahamiyyatul mawdu, ta ƙunshi mahimmancin wannan mawdu'i, wa asbab ikhtiyarihi, ko me yasa malam ya zaɓi wannan mawdu'i ya rubutu a kan shi, wa khuttatul bahas. Sannan ita muqaddima ta ƙunshi matakan da aka bi wajen binciken da aka tattara waɗannan bayanai da aka lissafo maka a nan. Mun gano wannan da kyau? In kun bi bayananmu na baya a cikin wannan muƙaddima gaba ɗaya, malam ya riga ya gabatar da waɗannan abubuwa. Tun da ya ce al-muqaddima, to duk waɗannan abubuwa sun shigo ciki. At-tamhid, malam ya ce wa yashtamilu at-ta'rif bi mustalahil irhab fil lugha. A cikin at-tamhid za a mana bayani akan me ake nufi da irhab, ta'addanci a yaren Larabci, wal isla wal istila, da kuma me ake nufi da al-irhab a yaren shari'a.
Mun gane? Alfasul al'awwal, fasli na farko zai bayani akan al-irhab, al-asbab, sannan wal adrar. Wannan fasli zai bayani akan menene irhab, sannan wasu cututtuka ne irhab yake haifarwa, sannan me sababin shi. A ƙarƙashin alfasul awwal kenan. Ya kamata mu san wannan wai ta'addancin da ake faɗi wai ma me shi? Dan ta istilahin shari'a, abin da ake kira ta'addanci ba ma fa shine 'yan jaridu suke ba da labari a kafafen yada bayanai ba. Wani abu ne can daban ƙila suke magana. Ya kamata mu san shi lagatan wasu ilahan. Me ya sababar da irhab ɗin? In abin da suke faɗin da gaske shine irhab, to me ya sababar da shi? Sannan barin wannan irhab ya ci gaba, wani cutarwa yake haifarwa? Wa yatadammanu mabahathaini. To shi wannan irhab, wannan fasli na farko ya ƙunshi mahimman bayanai guda biyu ne, shine al-asbab wal adrar. Al-mabhas al-awwal, asbabul irhab. Abin farko za a yi bayanin menene waye sababar da irhab ɗin nan, wannan ta'addanci na IS, al-Qaida, al-Shabab, Abu Sayyaf, ta'addanci na Hezbollah, Boko Haram, Ansaru Sunna ko Ansaru Shari'a, kowane ne. Mal asbab, mai sababin waɗannan abubuwan tukuna? Wahiyar alan nahwil ati. To waɗannan za su kasance ne a bisa waɗannan bayanai da za a tattauna. Al-matlab al-awwal, al-jahl bil kitabi was sunna wa ihmal al-maqasid shari'a. Abu na farko abin da ke haifar ta'addanci, jahiltan Alkur'ani da sunna da sakaci game da manufofin shari'a. Yan tsakani da Allah jama'a, ana cikin wannan hali na matsala da matsatsi akan cewa ba ma a fahimci Alkur'ani da sunna ba, sai kuma aka ce za a yi dokan malaman ma za a takaita wa'azinsu. Yanzu wannan an buɗe kofan ta'addanci ko ba buɗe ba? Akwai tsari da kan gado a cikin wannan matukuna. Daga ran da wannan abin ya fara ko, to daga ran nan ne aka fitar da asababul awwal fil irhab. Ta'addanci daga ranar zai fara. An gano wannan da kyau? Domin a yanzu ma malaman suna karantarwa kuma sun yi yawa, maɓannatan suna karantar da ɓanna, masu gyara suna ƙoƙarin tabbatar da gyara, amma aka samu ta'addanci. Ina ga wancan tankaɗe da rairaya na 'yan siyasan da ba su san ilimin addini ba, kuma ma ba ma su san addinin ba, kuma ma ba addinin ne a gabansu ba, suka ce za su zo za su tankaɗe malamai su rairaye. Ya za a yi su gano nagari da wanda ba nagari ba? A mukamansu ma na siyasa sun kasa sa tsantsan nagari, sun koma suna bai biyan bashin wanda ɗan suka yi masu wahala, da wanda suka wahala da jam'iyya, da waɗanda jam'iyya ke hannunsu, da waɗanda ke, amma waɗanda suka cancanta ga sunan kwance a cikin gari an rabu da su. Sai a duniyar malanta ne za su yi haka. An gano wannan? Shi yasa gwamnoni da suke da wannan tunani, ku gaya masu su ne mutanen farko da za su kafa ta'addanci a cikin al'umma, ta'addancin da ba zai ƙare ba. Yanzu kaga ya kamata kafin a yi tunanin wancan dokan, kamata ya a zauna da malaman da suka cancanta kuma suka goge suka san wannan abun. Ba a ce ai doka ne tun zamanin su Sardauna, to dokan Allah ce? Dokar Allah ce? Ai ko doka ta daɗe, ko tun kafin ai duniya aka yi ta, in dai ta saba mata Allah ko, to kowa ya kawo da sai a jingine a ce Allah ya gafarta mashi. A lokacin da su Sardauna suke wannan dokan, jama'an ƙasan ba su da wannan yawan. Kun ji ɗaya? Sannan ba a da bambance-bambancen aƙidu masu yawa. Sannan babu kafafen yaɗa bayanai na zamani da jawabai yake zuwa. Yanzu abu zai faru fa a bangon duniya, zai ji wancan bangon. Ba wannan a zamaninsu.
A iya yin sallah a Sokoto wanda yake nan Zare bai ma san an yi ba. Haka ne? Saboda kafin a taso daga Sokoto a zo nan Zare a yi ne. Amma yanzu abin da ke faruwa a uwa ɗakan sarkin musulmi, in ana son a sani, wallahi za a sani a duk duniya. Mun gano wannan? Ko ya san za a sani ko bai sani ba, akwai na'urar da za a harba, sai dai kawai a riƙa ɗauko ana cewa to mai martaba dai a gyara can wajen. Kun gano wannan da kyau ko? To duniya an ci gaba, an san abubuwan da yau ba a san shi ba, a wancan lokacin babu shi. Yasa kaka ɗauko dokan da ka ce za ka yi ta yanzu, sai kalli mutanen ya suke, ya al'amarin nasu yake. Sannan sai ka zauna da ƙwararru su gaya maka. Yanzu shin malaman da ke karantar da Alkur'ani da sunna kuma suka fahimci makasidin shari'a sun yi yawa ne da ake nema a rage su? Ai akwai waɗanda muke ganin ba su cancanta ba ne, sai a ce to kai malami ne, ya aka yi kasan malami bai cancanta ba kuma ba fil ɗinka ba? Ya aka yi kasan haka? Ai abin da ke faruwa ne a duniya. A ya ka gaya mana ya aka yi kasan? Kamar ba kai ne baka taba gani a ji a ɗauko inyamuri bai san yadda ake talge ba, ya ga mace ta zo ta zauna, ƙwararriyar mace 'yar shekara 50, za ta yi talge, za ta kaɗa miyan kuka, ya ce ba haka ake, sai a ce maka ya aka yi kasan ba haka ake yi ba. Sha sha sha. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Shi sa waɗannan abubuwan ku san su. Sababban ta'addanci na farko za a yi magana jahiltan Alkur'ani da sunna da kuma makasu da shari'a. Malamai jama'a kaɗan suka yi. Kamata yanzu a ce an ware wasu bilabilan miliyoyin kuɗi, za a ɗibi samari waɗanda dama suna harkan addinin ne. Da yana daga cikin problem ɗin 'yan siyasan nan, in aka ci an ware wasu kuɗi za a kai mutane ƙasan waje su karatu, sai wannan kwamishina sai ya kawo wani ɗan shi tsohon ɗan ƙwaya, sai ce a ɗauke shi a kai shi ƙasan Madina ya je karatu. Zai je kawai ta iskancin shi ne, yana cin kuɗin mutane da bai karanta komi ba. Za a je ne tsangayoyi irin waɗannan, sai a binciki, algafata malam, ka ba mu ɗalibanka guda biyar waɗanda ka san suna da fahimtar addini kuma suna da himman addinin. Za a kai su ƙasan Masar, ko za a kai su Sudan, ko za a kai su Kuwait, ko za a kai su Makka, ko za a kai su Madina. Kun gane wannan? Za a je su koyo ilimin addini su dawo, sai a tura su. Ana fahimta? Aƙalla nan jihar Kaduna sai a ɗibi aƙalla mutum 100,000 a kai su. Idan suka je suka dawo, sai a ba su aƙalla shekara 10 suna karantarwa don su fahimci ƙasan da kuma 'yan ƙasan. Saboda sun tafi wasu garuruwa, ƙila sun shekara 12, sun yi PhD, sun dawo, sun manta yadda ƙasan take da yadda jama'an ƙasan take. Yanzu sun san wasu mutane ne can na daban da ba su san su ba. Kamar yanzu misali ne, mutum ya je karatun medicine a wata ƙasa, in ya dawo Najeriya fa akwai kwasa-kwashen da dole sai ya yi su. Ila akwai cututtukan da ke wancan ƙasan ba su a nan, ila akwai na ƙasan nan da bai san su ba. Idan da mutum zai je karanta law a wata ƙasa, in ya zo Najeriya nan ba sai fa ya je wani abun fa. Dan ya je law school, ba kawai daga zuwa ne zai bi ta yadda su 'yan law ɗin suke na ƙasan nan ba. Dole sai ya ƙara wani adadin lokaci ya fahimci shari'o'in ƙasan nan ba. Haka ne? Amma kawai sai a ɗibo maka wasu mutane kawai from nowhere, za a ce sun zo su ta haifar da hatsaniya da shirme a cikin al'umma. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To wannan za mu tattauna maganganu a kan shi, ya daga cikin sababin farko na irhab. Al-matlabu sani al-inhiraf al-fikri. Abu na biyu da ke haifar da irhab shine gurɓacewan tunani. Kuna zaune kuna tafiya bisa tsari, kawai sai wani sai zo da wani bahaguwan nazari da tunani, sai ce yana da kyau a tafi akan wannan. Daga haka al'umma sai su rabu biyu. In ya ga ba zai nasara ba, to sai wawulo abin da zai sa yi nasarar nan, ko menene shi, sai mulmulo shi jefo muku, ko da ko irhab ne. Inhiraful fikiri, za mu bayanin shi da misalai. Al-matlab thalis, na uku, aljur'atu ala ta'ani fi kibarul ulama al-hukama. Mala ya ce yana daga cikin abin da ke haifar da irhab aljur'a, ƙarfin hali, ala ta'ani fi kibarul ulama, game da sukan manyan malamai, al-hukama, Waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba jagoranci. Kaga yaro ya miƙe ya zazzagi malamin garinsu, in iska na ka burge mu, mun ji ka jiya, kai malami uban malamai, ɗan Boko Haram ne wannan. Ku san me kuke ba. Aljur'a, ƙarfin hali. An gane, malamin zai iya sa a maganin shi, amma ƙa'idan idana tsaka safihu sai ce a ƙyale shi. To wannan ƙyale shin shi ya yi maganin wani abu ne a ɓangaren shi, amma ƙasan da al'umman kuma wannan cutan kaman kansa ce ya riga ya furza a wurin. Ana nan sai kun ga sakamakon wannan abin da zai biyo baya. An gane wannan da kyau ko? Kaga mutum ya tafi ya je ya zauna da babban malami da duk ƙasa an san shi, yana mai tsiwa da rashin kunya. Wannan shine Boko Haram. An gane wannan da kyau ko? Kilan kun samu kasa za ku gani. Shine ta'addanci, jur'a, ƙarfin hali da tsiwa da rashin kunya ga babban malami. Ko malami masu hikima, ka faɗi magana kafin a kai ko ina malami ya ƙure ka a gane ƙaryanka. An gane wannan da kyau ko? Akwai irin waɗannan maƙaryatan da ya buɗe baki gaban wani babban malami a ƙasan nan ya ce wai akwai wanda an bashi miliyan 40 amma ba daɗewa kuma ya kwanta rashin lafiya da sai da aka sa hula aka nemo mai taimako. Malami ya ce kalli wannan ya nuna ba a bashi kuɗin ba. Duk mai hankali zai ga wanda aka ba miliyan 40 mai yayi da ita har ta ƙare da sai an sa hula a nemo mai taimako. Hankalin mahankalta sun san wannan ƙarya ne. Haka ne? Daga miliyan 5 suka fara, su koma kaza, su koma ji wauta. Kuma saboda sakarci da rashin gogewa a harkan da mummunan kulli da ke cikin zuciya da haƙƙin amana da ke binsu da suka ci, ana ɗaukansu a bidiyo fa suke wannan rashin hankalin. Mun gano wannan? Ka ce kun ci gaba, aka ce da fitinar? Ka ce sahabbai ma sun yi, sai ce to sabon da suka yi gaba suka yi. Saboda baban arziki ba ne ma malamai suka ce a ja baki a yi mai a ji wauta da rashin cancanta. Mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan su ne incapable scholars. To inda irin waɗannan ne za a nemo, to neman su kuma zai wahala saboda akwai siyasa a ƙasan. Irin waɗannan sai a ce ko matan shi ya sake ya bata fatawa, to ɗaurin rai da rai. Matan shi ta samu matsala ce alaƙa da malam yana ce mata ka, sai a ce yan gidan yari je su kulla kafiri. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? To irin su ya kamata a nemo, su ne masu jur'a akan manyan malamai masu hikima. Wannan yana ga cikin asbabul irhab. Wata tsawula alal fuqaha'in nubala, da cin mutuncin malamai masana addini gogaggu waɗanda suka karɓi cikin al'umma. Wal akhazi an marji'iyya, an marji'atin ghairu mawthuqa, da kuma ɗibo ilimi ba daga maraje amintattu nagartattu ba. Mun gane, za ga suna ɗauko abubuwan da ma ba a san su ba. In ka ce kare, ya kasa bayani. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ya kasa bayani. To irin waɗannan abubuwan da suke ko shi ke haifar da irhab. Kawai zai ga magana ne don ya ga larabcin ya mai daidai, sai ya ɗauko kawai ta biya mutane. Su kuma da yake sun jahilci Alkur'ani da sunna da maqasid shari'a, sun ga malami kawai shi gani sai su raka. Allah shi kyauta. Al-matlab ar-rabi: ta'til al-qa'ida i'tibar al-ma'alat. Yana daga cikin abin da ke haifar da irhab shine watsi da ƙa'idan ana lura da ma'alat, makoman abu. Mun gano wannan da kyau ko? Shi ma'al na wannan abin in an faɗe shi ko an aiki da shi, me zai haifar? Shine muka yi magana akan dokan da za a ce na masu wa'azi ko ma'al ɗin shi. Akwai wanda yana da jama'a, sai ya zama wani a cikin gwamnati na jin haushin shi, sai a ce to shi ba ba shi lasisin wa'azi ba. Kana tsammanin mabiyan shi za su shiga can?
An gaya maka addini jam'iyyar siyasa ne? Idan aka soke lasisin wannan jam'iyyar, waɗannan mutane sai su shiga wata. Yau da aka soke lasisin Shi'a a jihar Kaduna, sun shiga Izala ne? Sun shiga ɗariƙa ne? Ba sa na inda suke suna ta iskancinsu ba. Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Ba za su shiga wani ba. Akwai ma'al, sai ka kalli ka'idatul ma'al kafin kai kowace irin doka. An fahimta? Yana daga cikin abin da ke haifar da irhab. Misali, da aka zo aka ce mutane sun yi shiga filin gwamnati, sun yi gida, sun yi waye, sun yi waye, sai ka kalli ma'al in ka rushe waɗannan gidajen. Yanzu wannan wani ya ƙuƙuta da ƙyar ne ya samu ya kuɓuta da kuɗin haya, sai ka rushe mai gida. Malam, idan ba zurfin tunani da shirya na Allah ba, to wannan ko duk wani mai mulki a duniyan nan kowaye sun kulle kiyayya da shi. ‘Ya'yan wannan mutumi haka, haka dangin uwa da dangin uba da duk wani aminin arziki nashi, tsana ya fito kenan, gaba. Idan wani mai mugun aƙida ya zo ya ce to ga yadda za a yi maku maganinsu, za su shiga ko ba za su shiga ba? Ana daga cewa abin da ke haifar da irhab. Kafin ka yi ko ka tsaya ka yi nazari, gaskiya wannan wurin ba su kyauta ba, sun saba doka. To amma gwamna uban kowa ne, shine shugaban al'umma, kowa ɗaya ne a wiki a wurin shi. Sai a kira su a zauna da su, a ƙaƙƙaniye su, ce ba ku da hankali ne? To saboda haka za mu canza muku wajen zama, ni ubanku ne, babanku gwamna. Saboda haka ga wani fili nan mun fitar da layout, za ku je kowa za a yanka mai fili a bashi. Sannan ka je ka cire kwananka da katakonka da komi, za mu baka 250,000 ka sai bulo ka kewaye ɗaki ɗaya naka, ɗaki ɗaya na matanka, ɗaki ɗaya na 'ya'yanka. To ai mata na biyu, ka je kama wancan haya, tashi ku ban waje, Allah ya maku albarka, shikenan, ba da account number, shikenan, sai a sallame su. Jama'a, duk gari za a zage shi, za a faɗi maganan banza, masu ce babu a doka. Dokan ba wasu ƙarti suka yi ba, kuma ba ƙarti ba ne, ba sai ku yi ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan yana haifar da matsala, shine rashin lura da itibarul ma'alat. Amma mun zo mun yi irin wannan maganan, sai a ce muna sukan hukuma. Ba sukan hukuma muke ba, muna gaya ma hukuma gaskiya ne. An gano wannan? Yanzu misali da aka ce bayan labirari da fire service, sai a za sai a lura, shin wannan katon filin fire service na bukatan shi? Labirari na bukatan shi? A inda aka bar musu ya ishe su. Sai a ce to shikenan, za mu ja katanga daga nan, ko kuma da kuka shiga filin da ba naku ba sai kun biya gwamnati 20,000 20,000 ko 50,000 50,000, za a muku takardu. Ko kuma ce to cin da kuka yi wannan tsayan, to bari mu cire ku a wannan wurin, za mu kai fire service ɗin wani wuri, za mu kai labirarin wani wuri, sai a ba mutane wannan wajen gaba ɗaya su gaba da zama. An gane wannan? Amma an ka rushe sai aka shuka fulawoyi a wajen. Shin da fulawa da ɗan adam wanne ne kake shugabanci? Wanne ne a gaba? Masalihul ibad ko masalihul fulawa ko masalihul gona da filaye? Jama'a, kuna gane wannan? Duk mutumin da ya wuce ga wannan wajen sai ya ji zafi a ran shi. To wannan yana haifar da irhab, ta'addanci. Yanzu abin da ya fara kunna wutan ta'addanci a Maiduguri ba matsalar sa helmet ba ne, hulan kwano, ko ba shi ba ne? Duk da akwai wutan a ƙasa tana ci, amma me ya taro da ita? Lokacin da ga waɗannan mutanen, dama an san tsagera ne su, ba za su daina abin da aka hana su ba. To shikenan, sai a san matakin da za a ɗauka a kan sun aga sun fito. Sai aka yi rashin sa ɗan uwansu ya mutu, suna da damuwan an ɗayansu ya mutu, za a je jana'iza, su kuma 'yan flush out suka yi flushing harsasai a kansu. Ba shi ta da fitinan ba, ba kalli ma'alat kafin a yi wannan maganan ba. Helmet ɗin banza, helmet ɗin wufi. A kalli harbin da za ka yi mai ma'alat ɗin shi, ba kalli wannan ba. Aka je aka yi jiyan da wankin hula ya kai mutane dare. Duk an manta da waɗannan abubuwan da aka yi ba.
Sannan kun kama shugaban mutane, duk yanda ya laifi, duk yanda kuke jin haushin shi, duk yanda kuke ganin kaza ko, kar ku sake ku dake shi, kar ku sake ku kashe shi. An gane wannan da kyau ku? Sai ku tafi da shi ku riƙe shi irin yanda Buratai ya riƙe wancan. Ana nan malamai su ta wa'azi a kansu har sai an lausasa wannan muguwar aƙidan, an yi laga-laga da ita. Amma shi kenan aka harba shugaban, aka fitar da gawan shi, kowa ya ga an tozarta. Daga haka wasu ka harzuka. A lokacin kuma ba a gane 'yan ta'adda ne ko khawarij ba, sai jama'a suna ganin wani mujaddadi ne da yake son ya jaddada addinin musulunci. Daga nan kawai sai aka samu mutane ga talauci, ga jahiltan Alkur'an da sunna da maqasid shari'a, kawai sai aka shiga. Ba a lura da ma'alat. Ko doka za ka yi ka ce ka hana tallace-tallace ko, to ka kalli ma'alat. An hana goyo, kalli ma'alat. An gano wannan da kyau? In ba haka ba, ka hana 'yan acaba ko, to sa riƙa haura gidajen mutane ko suna sata, don ba su wata sana'a da za su. To yanzu daga ce su tabin pizza suna gudu a mashin don a zauna lafiya, sa masa haraji su riƙa biya, daga hana su kuma su addabi masu gidaje da sace-sace, don Allah wanne ya fi? Akwai yarinyar da sai sun yi tallan ne suke iya cin abinci a gidansu. Sai ka ce duk wacce ta fito talla aka kama ta, za a je a binciki gidan, sai a ba su jari a gidan, a daina tallan. Jama'an kashe wannan kes ɗin ko ba kashe ba? Amma an hana kai kuma ba kai providing abin da za su ci ba. Jama'a, akwai matsala ne ba. Sai an kalli ma'alat. Su malaman da ke kusa da hukumomi irin waɗannan, wallahi suna cin amanansu. Don ina gaya muku gaskiya, dukkanin shugabannin ƙasar nan da aka yi canji a yanzu ko, duk wanda ka karanta mai wannan, wallahi ba zai saba ba. Wallahi ba su sani ba ne. Su malaman ba su sani ba, kuma ba su yadda ba su sani ba. Su kuma suna kallon su malamai ne. Don jahili duk wanda ya larabci ko ya gan shi da gemu zai ɗauka waye? Malami ne. Kuma su suna daga cikin layadari wala yadari annahu la yadari fa zaka shaitan fajtanibu. Su ba su sani ba, a lokaci ɗaya kuma ba su yadda su ba sani ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Sai a waye gari sun saka al'umma cikin matsaloli, su al'umman ba san me suke yi ba. Yasa cikin waɗannan matsalib ɗin sai a lura da me? Alma'alat. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Al-matsalabul khamis, na biyar, asbabu ijtima'iyya. Asbab al-ijtima'iyya. Yanzu misali, akwai wani abu da aka ce za a jihar Kaduna, abu ne mai kyau, amma ma'al ɗin shi ba mai kyau ba ne. Shi duk mazauna Kaduna za a yi masu katin zaman 'yan jiha. An gane? Ana nan wannan abin ya tsawo ko, 'yan wasu jihohin za su shigo Kaduna duk sai su yi katin zama 'yan jiha. Ana nan asalin 'yan jihan in ba sa aka yi ba sai zama me? Sai zama bayi. Inyamurai da waye waye sai zo sai su yi. Ana nan a Tukutuku Road sai Inyamuri ya ce shi ma ɗan nan ne, so aka zai tsaya takarar kansila. Yana da kuɗi, mutanen ba manufa suka yi ba, suke da shi ba, shi kenan sai ya zama ɗan majalisar ko ya zama kaza na. A can garin su ya tare, garin su nan kuma ya tare. Inda duk ƙasan aka ce za a yi wannan sai a yadda. Ko a ce yanda ake katin indijin, mai unguwa zai yi siyasan 'yan unguwan shi, saboda ƙasan a rarraba ta ai. Ko ba rarraba ba? Kaduna daban, Kano daban, gwamnan su ma daban-daban. In ka ce ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ƙarya ne ba. A baki ne, amma a aikace fa ba haka ba ne, ƙarya ne. Saboda gwamnan Kano ba zai zo ya mulki a Kaduna ba, na Kaduna ba zai je haka, sarkin Kano da Sarkin Zazzau ba wanda zai shiga ƙasan wani. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƙasan ɗaya ne amma al'umman ba ɗaya ba ne. Dole ne sai an kalli ma'al. Yanzu sun ji wannan ce kaga mai shago na sukan, ba sukan ku ba ne, gaskiya ke gaya muku. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.